Masanin littafin Allah ne shi, makarancin littafin Allah ne shi, gwanin littafin Allah ne shi, wato Alƙur'an Alkarim. Wannan bawan Allah ya yi shura wajen karanta littafin Allah, wajen karantarwa, dan da yawa daga cikin sahabbai sukan tambaye shi ƙarashin aya ko kuma ƙarashin sura. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu karamci da albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na sira da kisar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da ni Abubakar Ashiru Sallau daga nan Radiant Umma Podcast. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu albarka, a yau za mu kawo muku tarihin wani babban bawan Allah wanda asalinsa bawa ne, amma ya zama jagora a addini, malami, gwarzo, gwani, hafizi, mai karantarwa wa littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine Salim Maula Abu Hudhaifa radiyallahu anhu. ‘Yan uwa masu albarka, mu dubi asalinsa da rayuwarsa kafin musulunci. Salim bawa ne shi da aka ‘yanta, wato an san shi da suna wato Salim Maula, ko kuma an san shi da suna Maula Abu Hudhaifa, ma'ana wanda aka ‘yanta kuma yana ƙarƙashin kulawar shi wannan wanda ya ‘yanta shi. A wata ɓangaren ma ya zama ɗa, ko in ce kamar ɗa a wajen Abu Hudhaifa bin Utba, Allah ya ƙara masa yadda a gare shi. Wato wannan bawan Allah mai albarka Maula Abu Hudhaifa Salim, wanda aka san shi da suna Maula Abu Hudhaifa, kamar yadda na faɗa, ubangidansa shine Abu Hudhaifa ibn Utba. Bayan an ‘yanta shi ya zama kamar ɗan gida, yana rayuwa tare da su a cikin mutunci ba tare da tsangwama ba ko kuma wani abu makamancin haka. Sannan mu dubi shigar Salim musulunci. Salim yana daga cikin mutanen farko-farko da suka karɓi musulunci. Ya karɓi addinin musulunci tun a farko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kira, farko farkon kira, ba tare da kira ya yi nisa ba. Ya sha wahala matuƙa gaya sosai a garin Makka saboda addininsa, amma ya tsaya daram cikin imani. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan gaba za mu duba zuwa hijirar Salim zuwa Madina. Salim yana daga cikin wato waɗanda suka hijira zuwa Madina. A can ne musulunci ya bunƙasa matuƙa, kuma Salim ya zama ɗaya daga cikin fitattun masu koyar da Alƙur'ani. Dan kamar yadda na faɗa, idan wasu daga cikin sahabbai suna karanta Ƙur'ani wani abin ya kakare musu, Salim yakan ƙarasa. Allahu akbar. Matsayinsa a ilimi da kuma Alƙur'ani, Salim, Allah ya ƙara masa yadda. Salim yana daga cikin manyan masu hadda Alƙur'ani kamar yadda na faɗa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku koyi Alƙur'ani daga mutane huɗu, daga ciki akwai Salim Maula Abu Hudhaifa. Wannan yana nuna matsayinsa mai girma a ilimi. Kuma duk wanda Annabi ijaza fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shahada, certificate Annabi ya bashi. Wato kamar kai ne a ce jami'a kaza ta baka wato award ko kuma ta baka certificate na zama professor, mafi wato girman jami'a a duniya, misali a ce jami'ar Harvard ko kuma Oxford, ko kuma a ce jami'ar Musulunci ta Madina ko Azhar ta baka certificate na zama wato professor ko doctor. Waye ya isa ya inkarin wannan abu, ko kuma waye isa ya ce wannan certificate din ko wannan shahadar ba ta cancanta ba, kuma ina ne zaka je ba za a ganka da daraja ba saboda wannan kwalin da ka samu? Haka a jami'ar a Kano, a ce jami'ar Bayero, ko a ce jami'ar Dan Fodiyo a Sokoto misali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da sitamfinsa daga ofishinsa ya furta wannan kalma, ya ce ku koyi Alƙur'ani daga cikin mutane huɗu, ya ce daga ciki akwai Salim Maula Abu Hudhaifa. Kaga kenan ƙwarewarsa da kuma yaddarsa da Annabi sallam da yayi a fannin Alƙur'ani. Allahu akbar. Wannan yana nuna matsayin mai girma ne a fagen Alƙur'ani da ilimi. Sannan yan uwa masu albarka, mu duba halayensa da darajarsa. Salim ya kasance mai tsoron Allah matuƙa sosai, mai ibada da tsayuwar dare, mai tawali'u. Duk matsayinsa ya kasance mai tawali'u, mai kuma wato ƙanƙan da kansa, shine kamar ce tawali'un dai. Duk matsayin da ya samu da kusancin da yake da shi da Annabi sallam, bai kasance mai jiji da kansa ba. Jagora Alƙur'ani, duk da cewa to asalinsa bawa ne, musulunci ya ɗaga darajarsa har ya zama abin koyi ga al'umma.
La ilaha illallah, Allahu akbar. Yan uwa masu karamci da albarka, wannan gaba gaba ce mai matuƙar ban tausayi, gaba ce wadda ta kasance a bar wato kokawa. Allahu akbar. A wani yaƙi da ya gudana a shekara ta 11 bayan hijira, 633 miladiya, Salim ya yi shahada a wannan lokaci, kuma ya yi shahada ne tare da wato babansa, ko in ce mai gidansa, ko in ce jagoransa, wato Abu Huzaifa. Salim ya yi wato shahada a wani yaƙi da ya gabata na Yamama. Allahu akbar, Allahu akbar. A wannan yaƙi ne aka yi yaƙi da mabiya wato Musailamatul Kazzab. Wato Musailama wani mutum ne wanda ya bujiro bayan barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya ba da jimawa ba. Aka samu ɓangarori da dama suna barin addinin Musulunci, wato ridda. Lalle Musulunci a wannan lokaci ya shiga tasko, sahabbai hankalinsu ya tashi matuƙa. Daddafa mun manta, sun manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun." Wato bayan barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, Annabi ya wafati, sahabbai za su zamo masu jagorantar Musulunci. Sayyidina Abubakar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya fito ke cewa: "Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut." Idan kun kasance kuna bauta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi ya bar duniya, ya mutu. Idan kuma kun kasance kuna bauta Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala rayaye ne, baya mutuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance Abdullah, bawa ne na Allah, dan aiken Allah, mai karamci, mai mutunci, babban jakada wanda ya zo isar da sako, kuma ya gabata kamar yadda annabawa suka zo a baya, irin su Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi wani da sauransu, suka zo suka kawo wannan sako, suka isar da saƙon Allah, suka bar duniya. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance haka. Bayan barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, sahabbai, wasu daga cikin wato mabiya Musulunci suka ce su fa a'a, ahir, ba za su zauna a wannan addini ba. Da yawan su suka fara yin ridda, har aka gudanar da wannan yaƙi, wato yaƙin Yamama. A wannan yaƙi ne, kamar da na faɗa, jagoran wanda ya jagoranci wannan yaƙi, wanda yake kalifanci a wani lokaci, shine Abubakar As-Siddiq. Kamar yadda na faɗa, wannan yaƙi ya wakana jim kaɗan bayan barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, ba a jima ba. ‘Yan wato mabiya wannan mutumi Musailama Alkazzab, wanda ake mai laƙabi da Alkazzab, ya yi ƙarye-ƙaryensa, ya haɗa mabiya. Wannan yaƙi ya wakana a shekara ta 11 bayan hijira, 632 ko 633 miladiya kenan. Wannan yaƙi ya wakana inda wannan bayan Allah suka yi shahada. Salim ya kasance mai ɗauke da tutar Musulunci a wannan yaƙi. Allahu akbar. Yana yaƙi da jarumtaka. An rawaito Salim ya ce, "Idan aka karya tutar Musulunci a hannuna, to na zama mummunan mai ɗaukar Alƙur'ani," inji Salim. Ya yi yaƙi har sai da ya rasu, ya yi shahada a wannan lokaci. Ya yi taurin rai, ya yi ƙarfin hali, saboda duk wanda aka bashi tuta alama ce ta amana da kuma jarumta. Wannan yaƙi ya wakana a wannan shekara kamar yadda na faɗa, kuma Salim da shi da wato mai gidansa, ko in ce mahaifinsa, shugabansa, wato Abu Huzaifa bin Utba, tare suka yi wannan shahada a wannan fagen fama ɗin, wannan yaƙi na Yamama, wanda a gwabza da masu yin ridda kamar yadda na faɗa. Kuma kwamandan wannan yaƙi shine Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya jagoranci wannan yaƙi. Ɗan uwa masu albarka, akwai darussa da za mu wato kalla a cikin wannan ƙissa ta wannan bawan Allah mai albarka. Daga tarihin Salim muna koyon wato darajar ilimin Alƙur'ani, ko in ce Alƙur'ani yana ɗaga darajar bawa a wannan lokaci. Mun sani cewa wanda aka ce yau gwani ne na Alƙur'ani a wannan lokaci yana samun girma, yana samun karamci. Matuƙar mutum ya riƙe Alƙur'ani da ikhlasi, ba abin da ba zai samu ba. Kamar yadda muke ganin 'yan musabakan mu, a ce wani ya je ƙasa kaza ya wakilci Najeriya, ya zama gwani.
Ya samu kuɗaɗe, ya je aikin hajji saboda Ƙur'ani, ya samu mota, ya samu kuɗi saboda Ƙur'ani, akwai wanda ma ya samu mata saboda Ƙur'ani. Duk na daga cikin daraja na Alƙur'ani. Sannan mu sani, addini baya duba asalinka, ko bawa ne kai, zaka iya zama babba, babu ruwan Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa: "Inna akramakum inda Allah atqakum." Mafi daraja, wanda ya fi ku daraja a cikin ku shine wanda ya fi ku tsoron Allah, wanda ya fi ku takawa. Sannan wa masu albarka, darasi na uku a nan da za mu ɗauka a nan shine haƙuri da juriya. Haƙuri da juriya. Mu duba mu ga ya jure wahala saboda imaninsa, kuma ya mutu akan wannan abin da yake kai. Sannan darasi na huɗu da za mu fuskanta a nan shine sadaukarwa. Ku duba sadaukarwa irin ta Salim, ya ba da rayuwarsa saboda musulunci. Bai wani ji daɗin rayuwarsa ba, kawai shi farin cikinsa da muradinsa shine ya ba wa addinin musulunci wato gudunmawa, hidima, kuma ya sadaukar wa wannan addini rayuwarsa gaba ɗaya. Inda a wannan lokaci da yawan sahabbai sun tafi, ai ba sa tunanin za su dawo, ba sa tunanin za su dawo. Kai me kaiwa addinin ka, ɗan uwa mai albarka? Me kaiwa addinin ka? Wace gudunmawa ka ba addinin ka wadda kake tunanin cewa ko bayan ba ranka wannan abu za ka samu rabauta da shi a duniya da lahira? Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya yarda da shi, ya ba mu iko da aiki da kyawawan ayyuka na wannan bawan Allah mai albarka, Salim Maula Abu Huzaifa radiyallahu anhu. Ya kasance babban abin koyi ga al'umma. Rayuwarsa darasi ce, yan uwa masu albarka. Darajar mutum kuma tana cikin imaninsa da aikinsa, ba wai asalinsa ba. Mu dubi rayuwar Salim, Allah ya ƙara masa da. Yan uwana masu karamci da albarka, wannan shine ƙarshen wannan kissa ta wannan bawa mai albarka, bawan Allah mai albarka, bawan Allah mai daraja, bawan Allah hafizin Qur'ani, gwanin Qur'ani, mai hidima ga Qur'ani, mai koyar da Alqur'ani, wato Salim Maula Abu Hudhaifa radiyallahu anhu. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu iko da aiki da kyawawan ayyukansu. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Yan masu albarka, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan kafa mai albarka don samun wato kissoshi da kuma tarihin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kafa ta Radiant Ummah Podcast, YouTube channel da Facebook da Instagram da TikTok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.